Gidan Yari, babi na 31. Bismillahirrahmanirrahim. Ya yi masa wani zuru yana kallonsa irin kai nake sauraron nan. Abdul ya gyaɗa kansa yana kallonsa. Girgiza kai yayi ya miƙe ya gyara rigarsa da ta yaƙune sanadiyyar ɗaukansa da aka yi har sau biyu. Tsaki ya ja a fili mai mugun ƙarfi ya juya ya fita shi ma a ɗakin ya bar Muhammad zaune yana mai bin sa da kallo. Sai da ya tabbatar da ya fita ya ɗauko wayarsa ya ƙara shiga ɗakin ya danna wata namba ya shiga waya cikin rage murya sosai. Yanda idan ba kai ne yake yi wa maganar ba, ba za ka ji ba. Hakan ya saka ban fahimci abin da yake faɗa ba. Abdul yanda ya ga dare haka ya ga rana. Zuciyarsa ciwo take masa. Yana mai jin wani irin tsananin haushin Hafsa da ta tare masa gaba, ta tsayar da shi wa aikata abin da ya fi buri a rayuwa. Bai taɓa tunanin wata halitta za ta shiga gabansa, ta tare masa aiwatar da harbe Abdulbasit ba, mutumin da ya sanadiyyar mutuwar mahaifiyarsa da ƙanwarsa, sannan yake neman rayuwarsa. Sai ga shi yarinya ƙarama da zai yi ƙanwa ta biyar da ita. Yarinyar da bai haɗa komai da ita ba ta zo ta shiga gaban mutumin da yake nema ruwa a jallo. Amma ya ji gabansa ya yanke ya faɗi, hannunsa ya kwashi rawa. Saman gadon ɗaya daga cikin sauran ɗakunansa ya kwanta ya miƙe ƙafafuwansa ya lumshe idanuwansa. Tamkar an dake shi ya zabura ya zauna. Don kuwa hasko masa ita ne aka yi a lokacin da ta yi tsaye da bindigarta, ta yi rantsuwar sai dai ya kashe ta kafin ya kashe mutumin nan. Hannunsa ya saka ya mari gefen fuskarsa ya ce, "Abdul, me ya hana ka harbe ta kafin ta yi shiru a maganarta? Abdul, me ke damunka har haka? Abdul, kana ji kana gani ya kuɓuce maka bayan ka gansu a raye? Ba zaman jeji ba ko zaman cikin rami ko rijiya za ka koma sai na ƙara samo inda kake. Kuma ba wai wannan yarinyar ba, kowa ya shiga tsakanin bindigata da ƙwaƙwalwarka sai na harbe shi kafin na harbe ka." Idanuwansa ya kuma lumshewa, yana saƙar zuci. Shi dai a tambaya ɗaya ya tsaya wacce ya rasa amsarta gamsasshiya da za ta saka shi kawar da kai, ya manta komai. Hakan ya saka shi kwana zaune. Yanda ya ga dare haka ya ga rana. Washegari wajen ƙarfe 9 na safe hayaniyar da ya rinƙa jiyowa ƙasa-ƙasa ce ta saka shi miƙewa daga saman sallayar da ya kwana, kai wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kukansa. Labulen ɗakin ya ɗan ja ya leƙa kansa. "Ikon Allah," shi ne kalmar da ta fara fitowa daga bakinsa zuwa leɓensa. Ido ya ƙura wa 'yan mata biyun da yake hange daga ɗakinsa. Wannan matarsa ce Bahijja, wacce ta gudu ita da Maryam. Ƙwarai wannan Bahijja ce, ɗayar da ta bayar da kanta gefe ce bai fahimta ba. A'a, yaya aka yi baƙin fuska suka samu damar shigowa har tsakar gidansa? Yaya aka yi haka? Tsayuwa ya yi ya harɗe hannayensa yana kallo da kyau. BS ne ya tsaye a gabansu ya ce, "Don kina tsohuwar matarsa bai ba mu damar don kina haka ki zo kai tsaye ki shiga har inda yake ba. Ki juya wanda ya baki damar shigowar da ya san ki ya shigo ya hau wajensa ya tambayo shi, shi kuma ya sako ki ciki. Amma daga inda nake tsayen nan ba za ki shiga ba." Kallonta ta sauke saman kansa a yatsune ta mayar da dubanta wajen ɗaiɗaikun sojojin da ke yawo a tsakar gidan. Haka kuma ta mayar da dubanta kan BS da kuma abokin aikinsa da ke tsaye, wanda BS ne kawai ya ba ta amsa kan ba za ta shiga wajen Abdul ba. Hakan ya sa take ta hayaniya tana ƙarawa kan sai an bar ta ta shiga, domin gidan mijinta ne, tana da ikon zuwa a lokacin da ta ga dama, har ma ta gayyaci wanda ta ga dama. Dubansa ya maida wajen abokin aikinsa, yana tunanin sakawa a fitar masa da waɗannan 'yan matan 'yan rainin hankali. Abdul ne ya buɗe ƙofar ɗakinsa ya fito cikin takunsa na ƙaƙƙarfan namiji, jikinsa sanye da doguwar riga ta sallah baƙa mai ɗan adon golden, fuskarsa ba fara'a ko ta ₦5, ya haɗe fuska tamkar zai kai duka. Wata irin firgita Hafsa ta yi a lokacin da ta ga fitowarsa, domin ba ta shirya wa hakan ba, sam ba ta yi tsammanin sa irin wannan lokacin ba. Sai da ya ja ya tsaya kamar yadda ya saba, ya kai dubansa wajen Hassana da ke tsaye ta shiga taitayinta, jira kawai suke ya yi gaba su bi bayansa. Haka kuma ya kai duban nasa wajen Hafsat, irin kallon da ke ba ta wahalar nan dai ya yi mata, wani kallo mai kama da tsana-tsana, mai shige da harare-hararenta. Tsaye ita ma idanuwanta ke cikin nasa kafin a hankali a saman leɓenta ta furta, "Abdallah." Ta ƙarasa ta lumshe dara-daran idanuwanta, ta kuma buɗewa. Hakan ya saka ta tara masu ruwan ƙwalla a cikinsu. Gabansa ne ya ji ya rikiɗa ya faɗin masa. Hakan ya saka shi kawar da dubansa yana mai jin wani ruwa-ruwa kaɗan a goshinsa. Hannunsa ya kai wajen goshin ya ɗan shafo ya kalla da idanuwansa. Zufa-zufa ce yake yi.
Don ya yi ido huɗu da yarinyar nan. Juyawa ya yi da sauri ya nufi ƙofa. Hakan ya saka su mara masa baya da sauri. Yana fitowa BS na gama rufe bakinsa cewar a fitar da su. Yarinyar da ta baiwa wajen su BS baya kan ba za ta iya yin cacar baki da su ba ne, ta juyo da sauri jin an ce wai a fitar da ita. Sai da ta yi masa kallon sama da ƙasa kafin ta ce, "Gidan uban nawa za ku ce a fitar da ni?" Abdul da ya sanyo kai ya fito da sauri ya kai dubansa saman kanta. Ita ma idanuwan nata ta zuba masa cikin wani kallo na rainin wayo irin na tabbas shi ne. Gyaran murya ya yi. Hakan ya saka su Abdul ja gefe sannan suka sara masa. Kallon su ya yi a fakaice sai kuma ya kai dubansa wajen matar da ta gudu da igiyar aurensa kan wai yana cikin hatsari da kuma 'yar farar yarinyar da suke tare. Bai yi magana ba sai idanuwansa da ya jefa masa tambaya da su ta hanyar buɗa masu su baki ɗaya, ya daddage masu girarensa, sannan ya ɗan gumtse bakinsa. Bahijja ce ta shiga don ƙara jan abayar da ke jikinta tana ƙara rufe jikinta. Sannan duk rawar kan nan da take yi nan da nan ta nutsu, ta sadda kanta a ƙasa kuma ba ta ɗago da kanta ba balle har ta dubi idanuwansa da ke firgita ta. Wacce suke tare ce ta kalli yanayinta. Murmushi ta yi a ranta tana ayyana, lalle na yarda matansa na tsoronsa tamkar rai. Kamar ba Bahijja ba ta wani nutsu nan da nan daga ganin mutum tsaye a gabanta. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta miƙa hannunta irin su yi musabahan nan ta ce, "Hi ƙanina, sunana Furaira, ana kirana da Fulawa, wato Filewo. Ni yayarka ce wacce aka fara haifa kafin a haifi mamanka." Hannun nata ya bi da kallo nan ya ga baƙi-baƙin hannayen nata irin na kana shafe-shafen nan sosai, ya kasance jikinka ne farin banda hannun naka. Sosai ya ƙone mata hannu, duk irin kishin da aka yi mata don ɓoye shi kuwa tsaf ana ganinsa. A haka ya kuma bin ta da kallo ita ɗin kanta. Wata irin farar hoda ce aka yi mata kwalliya da ita, ta yi mata ɓau da ita. Sai gashin idon nan manya wato na ƙarshen tsayin nan. An saka wa idanuwanta da suka fara ɗan jemewa irin man shafe-shafe ya ci fatar idon duk ya yamutse ta. Wani irin kwalli ne aka saka mata mai mugun baƙi, sannan aka ja shi saman idonta sosai, kafin a ɗora mata tabarau mai ruwan ja, ya yi mata wani irin ɓau a fuskarta. Sai jan-baki da aka saka mata a leɓen wanda ya saka bakin yin wani irin ɗan barere da shi. Kai kana ganin fuskarta ka ga riƙaƙƙiyar 'yar bariki. Abdul kam, kallon tsaf yake mata tun daga kanta har ƙafarta. Hakan ya saka hannun da ta miƙo da gatsali da iya yi ya fara gajiya har ta fara jin wani iri. Hakan ya saka ta buɗe bakinta da niyyar yin magana tana ɗan satar kallon 'yan matan da ke bayansa, waɗanda ta tabbata bodyguard ɗinsa ne, ta yanayin shigarsu, wato su Hafsat da Bahijja da su BS, sai shi kansa wanda ta zo dominsa. Ta ji muryarsa a tsakiyar kanta, inda ta yi gaggawar kallonsa da yanayin mamaki. Abdul ya ce. Cikin murmushi da yanayin raini Abdul ya ɗora yatsansa saman leɓensa ya ce, "Shh." Sai da ya ƙiƙƙifta ido sannan ya ci gaba da faɗin, "Huraira, not Furaira, you are welcome 'yar uwa, ku ware mata ɗaki. Wannan da kuke gani an same ta ne ta hanyar ƙauna, ita ɗin 'yar ƙauna ce." Wani ɗan murmushi ta saki a hankali ta janye hannunta ta ce, "Na gode." Kafaɗunsa ya ɗaga yana tsaye ya ga soja biyu sun nufi ɗayan ɓangaren don ware mata ɗakin da za ta zauna. Juyawa suka yi ita da Bahijja don zuwa wajen yana kallon su. Sai da ya ga Bahijja ta kusan shiga ya kalli gefen da Hafsa ke ciki. Cikin yanayin basarwa ya ce, "Kirawo ta." Nuna tan da ya yi ya saka ta gane wacce yake nufi. Juyawa ta yi ta nufi wajensu ta kirawo ta sannan ta dawo ta tsaya inda take tana mai satar kallonsa. Sai a lokacin da ta zo dab da shi hannunsa ya miƙa mata yana kallonta. Hannunta na rawa ta saka cikin nasa. Da yanayin nunin soyayya ya janyo ta a hankali jikinsa yana mai ɗaga kansa. Ya hangi windo ɗin Ni'ima da ke tsaye tana kallon su duk abin da ke faruwa. Ya kuma mai da dubansa wajen masu tsaron ba tare da wani ɗar ba. Ya ɗan saki wani ɗan ƙaramin murmushi ya saka ta cikin jikinsa, ya ba ta kyakkyawar runguma. Ajiyar zuciya ta sauke ta yi lif a ƙirjinsa tana shaƙar ƙamshin turarensa mai daɗin gaske. Bakinsa ya kai daidai kunnenta, wanda duk ba wanda ya ga haka zai ɗauka wani kalaman soyayya ne yake shirin rattaba mata, don har ɗan rausayar da kai yake da ita a cikin ƙirjinsa. A hankali ya ce, "Me kika zo yi gidana ne Bahijja?" Bahijja da ta lumshe ido tana jin wani irin mugun ƙaunarsa a ranta. A hankali ta amsa shi da "Na yi missing ɗinka ne, ka yi haƙuri." Abdul ya ɗan saki murmushi ya ce, "Kin min laifi ne?"
Kanta take gyaɗawa a hankali a jikinsa sannan ta ce, "Ban guje ka da son raina ba, na gudu ne don tsoro, Abdul-Jabbar." Abdul ya lumshe idanuwansa irin kalamanta sun masa daɗin nan. Sannan ya ce, "Ba laifi Bahijja. Ni Abdul-Jabbar mijinki na tsinke igiyoyin auren da aka ɗaura min da ke saki uku, bisa dalilina na bin maza da kike. Daga yanzu idan kika samu miji za ki iya aure. Ban lamunce maki zaman minti ɗaya a gidana ba. Sannan idan na sake ki, abu ɗaya zai hana ni damar rayuwarki, ina nufin bin rayuwarki na tagayyara ki, shi ne ki manna min kiss a kuncina ki juya da niyyar kin tafi ki dawo. Idan kika kuskure da ni kike magana." Gaba ɗaya jikinta ne ya kwashi rawa, tana so ta ɗago da mugun firgicin da ya dake ta, sai dai ta kasa, hakan ya saka ta yin wani irin laƙwas, tana lumshe idanuwanta da suka ciccika da ƙwalla. A hankali ta ce, "Abdul." Abdul ya ce, "Shh." Idanuwanta ta lumshe ta kuma buɗewa ta ce, "Abdul, makashinka na ta." Abdul ya kuma wani irin matse ta a jikinta ya ƙara cewa, "Na ce ki yi shiru." A hankali ya sassauta riƙon da ya yi mata ya sake ta baki ɗaya, yana sakar mata murmushi. Sannan ya saka hannayensa ya share hawayenta a fili. Murya a ɗanɗage ya ce, "To meye na kukan? Ba ga shi kin dawo ba, ki je gidan zan zo." Ya ƙarashe yana kashe mata ido ɗaya. Murmushi ta ƙaƙaro ita ma ta matso jikinsa sosai, ta yi ɗage saman dogon takalmin da ke ƙafarta. Ta manna masa kiss a kuncinsa, kamar yadda ya umarce ta, ta juya ta nufi motar da suka zo da ita cike da faɗuwar gaba, da fatan Allah ya fidda ta lafiya daga gidan. Hafsa da ke tsaye a hankali ta jinginar da bayanta jikin garun wajen, ta lumshe idanuwanta tana mai jin zuciyarta na wani irin dokawa, tamkar za ta ɓallo ƙirjinta ta fito. Abdul da ke tsaye, ya kuma mayar da dubansa ɗakin da aka kai yarinya wacce ta yi iƙirarin ita yayarsa ce, wato 'yar Abdulbasit. A hankali ya ƙara satar saitin tagar ɗakin Ni'ima, don ya ga ba ta wajen. Dubansa ya ɗan saci kallon ɗakin Muhammad. Tsaye ya tsayar da idanuwansa wajen. Kallon wajen yake sosai inda kansa ya sara. Dubansa ya ƙara maidawa ɗakin Furera. Juyawa ya koma cikin ɗakin inda su Hafsa suka bi bayansa gaba ɗayansu. Sai da ya kama ƙofar zai shiga ya juyo ya fito Hafsa da hannunsa guda, sannan ya juya ya shiga ɗakin. Hafsa sai da gabanta ya yanke ya wani irin faɗuwa. Kafin ta ɗaga ƙafarta da ƙyar ta kawar da dubanta daga hararar da Hassana ta galla mata. Ta juya ta shiga ɗakin ita ma. A lokacin da ta shiga ɗakin, yana zaune saman kujera ya janye jallabiyar nan sosai ta yi sama. Hakan ya bayyanar da cinyoyinsa fili cike da gargasar gashi kwance lif-lif a jikinsa. Hannunsa ɗauke da waya da kuma irin abin sauraron nan da ke ba da damar a ji inda mutum yake ɗin nan. Takunta ta ƙara ɗaukakawa ta ƙarasa inda yake zaune. Bakinta ta buɗa da niyyar yin magana, sai dai saurin kallonta da ya yi.
To masu saurare, bari mu dakata a nan sai.